Kamar yadda muke magana da wani ɗan uwa, ya ce ya ga ina cikin waɗanda suka ce a yafe wa Buhari. Ɗan uwa ne mai wa'azi, ɗaya daga cikin malamai, ya ce na ga kana cikin waɗanda suka ce a yafe wa Buhari, ba ka ganin wannan zai sa sauran su ci gaba da ɗibar dukiyar mutane? Sai na ba shi amsa, ni ko ina cewa kullum ko ina faɗin wannan, ba ma zargin Buhari da ɗibar dukiya, amma muna zarginsa da sakaci akan haƙƙin al'umma. Shi karan kansa yana da wahala ka je ka duba account ɗin Buhari ko ka ga ya tara wasu gidaje ko wasu motoci. Mutum ne da Allah ya bashi ƙana'a dangane da abin duniya. Jama'a, muna gane wannan? Abin duniya da duk wanda ya san shi bai zargai ba, amma ina ne matsalar shi take? Mutum ne mai sakaci. Sakacin shi ne ya haifar da al'umma suka shiga muguwar ukuba. Jama'a, muna fahimtar wannan? To zaka kama mutum ne akan laifinsa, ba akan laifin da ake ganin bai yi ba. Idan ka tara mutum 10, takwas za su ce ma ba sa zargin Buhari da sata kuɗi ko da tara dukiya a shi karan kansa. To kaji, wannan shine dalili. Na biyu, ya fito ya ce a yafe masa. Da shi Buharin da wani Buharin, duk wanda ya ƙi yafewa bai saba wa Allah ba, kuma bai yi laifi ba. Wanda ya ce ban yafe ba, kun gane inda matsalar take? Amma yafiya tana da alkhairi. Amma mutumin da ya tabbata ya ɗauki kuɗin ne, ya gina manya-manyan gidaje, ya yi kamfanoni a ƙasar waje, ya zama ɓataccen mai kuɗi, ba tare da ya dawo wa mutane da kuɗin ba, sai ya fito ya ce a yafe masa. Na farko, haramun ne inda mutum ya ɗauka ya dawo da shi, ya ce ga haƙƙinka da na ɗauka kuma ina so ka yafe mani, to sai ka ce na yafe maka. Amma bai yiwuwa mutum ga haƙƙin al'umma a hannunsa, yana ganin jama'a suna mutuwa da yunwa, suna mutuwa da ciwo, suna cikin bala'i, babu wani matakin da ya ɗauka, har sai da aka wayi gari ya kai wani gargara, sai ya zo ce jama'a ku yafe min, amma fa kuɗinku na banki, na tara wa 'ya'yana, na sai gidaje, na yi kamfanoni, na yi kadarori. Yanzu akwai magana yafiya a nan gurin? Ai mai wannan ma aslan bai tuba ba. Jama'a, muna gane magana? Wanda ya haka bai ma tuba ba. Sai ka tuba sannan ka yi raddul mazalim, ka mai da abin da ka zalunci al'umma, sai ka neme su yafiya. Na yi wata magana wanda ina ga ko a nan ne aka yi ta kira na a kai, cewa manyan Najeriya waɗanda suka yi mulki, kama tun daga shugaban ƙasa har ka zo sanatoci, har ka zo gwamnoni, har ka zo wane ne reps, har ka yi ƙasa, yana da wahala a je lahira su tsallake. Me yasa? Manzanmu Annabi Muhammad ya ce a tadaruna manil muflis? Annabi ya ce kun san wane ne fallasashe, mara arziki, mara rabo? Suka ce ya Rasulallah, wanda baya da ko sisi, baya da kadara, baya da kuɗi. Annabi ya ce a'a, almuflisu fi ummati, fallasashe, tozartacce a al'ummata, man ya'ati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin, wanda zai zo ranar tashin alkiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi duk abin da yayi, kada shatama haza, a duniya ya zagi wannan, wa qazafa haza, ya ma wannan ƙazafi, wa akala mala haza, ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan. Jama'a, muna ganewa? A cikin waɗannan wanda na faɗa, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni, har zuwa sanatoci, har zuwa reps reps, har zuwa ciyamomi, har ƙasa da ministoci, waye za ka kawo wanda ba dukiya al'umma a hannunsa? Idan ma bai ci kuɗin al'umma ba shi, to an yi amfani da kuɗin al'umma an mashi gata, a sai mai motoci 40 yana gudu da su a Airport Road. Mota 40 suna raka shi, kowace a sa mata mai, kowace a sa mata grease, kowace a sa mata engine oil, kowace a yi mata kaza, wai za a raka shi hau jirgin sama. A lokacin da kuɗin da ake kashe wa motocin nan ya isa a yi wa al'umma asibiti. Jama'a, kuna ganewa? Ya isa a yi wa al'umma primary health care, ya isa a yi wa al'umma kaza. Kwanan nan nake karantawa gwamnoni Baina wanda ya kashe biliyan 5, biliyan 10, miliyan 500 a tafiye-tafiye ƙasar waje, sai ka rasa uwar da suke yiwa. Kaga wa'innan ba yadda za alƙiyama ta tsaya Allah ya bari su wuce da haƙoƙin jama'a. In ko za a karɓi haƙƙin jama'a a hannun waɗannan, yana da wahala su tsallake. To wai wannan maganar da na faɗa shine ake ganin na ce su ‘yan wuta. A'a, cewa ne yana da wahala su tsallake. Kuma ina maimaitawa, duk wanda ya mulki a Najeriya yana da wahala ya shiga aljanna. Yana da wahala in dai sai an mai da haƙƙin jama'a na wanda ya zalunce su, to yana da wahala ya tsallake tafi aljanna. Sai ka nuna min ta inda zai tsallake in dai ba a cire haƙƙi na jama'a. Hatta wannan kisan kai da ake yi fa, Allah ba zai bari ba. Jama'a, muna ganewa? Ba wai kaɗai sata kuɗi ba, wannan kisan kan da ake yi a jihohin arewa, na faɗi wannan magana kuma na maimaita, ba wai an rasa yadda za a yi da matsalar ba ne. A'a, matsala ce waɗanda suke cikinta suna da yawa. Akwai waɗanda suke kasuwanci da ita. Matuƙar ana yin wannan rigima, suna kawo makami ana siya, ba za su so a daina ba. Kamar yadda masu sai da janareto a Najeriya suka hana mu samu wutar lantarki. Jama'a, muna ganewa? Yanzu kuma an koma kasuwar sola. Matuƙar ana haka, babu yadda za mu samu wuta. To haka wannan rigimar da ake yi a Zamfara da Sokoto da Naija da sauran wurare na arewa, na farko dai akwai masu ajandar rage mana yawa. Ba dai mun ƙi daina haihuwa ba, to za a sako mana mutuwa, dole dai a yi me? A rage mu. Wannan matsala dai akwai ta. Jama'a, muna gane wannan? Akwai wanda yake amfani da wannan dan harkar zaɓe, a ce wuri kaza akwai rigima, ba za a yi zaɓe ba, shi ya cimma burinsa. To duk yadda za a yi kada rigimar ta tsaya zai yi. Amma in ka tattara matsalar gaba ɗaya, yau idan aka bayyana gaban Allah ranar tashin alkiyama, to fa shugaba babu yadda ya iya. Shugaban ƙasa ya shiga uku akan kisan da ake yi, akan kisan da ake a Zamfara. Ranar alkiyama shugaban ƙasa ya shiga uku, gwamna. Allah ka gyara zuciyarmu. Matsala ce yau duk wanda yake da kuɗi ko Allah ya hore mashi ɗan wani haske ko ɗan wani rufin asiri, sai ka ga ya ɗauko rayuwar da tafi ƙarfinsa, tafi ƙarfin iyalinsa yana yi. Jama'a, muna fahimtar wannan? Ka duba yadda waɗanda suke kiran kansu manyan ƙasa, babu yadda za a yi makarantar gwamnati ta yi kyau a Najeriya matuƙar akwai waɗannan private school, wanda wani yana biyan naira miliyan 2, wani yana biyan miliyan 3 a term, a term haka yake biya. Don haka ba yadda za a yi makarantar gwamnati ta yi kyau. Makarantar gwamnati tana iya yin kyau ne kawai a lokacin da akwai ɗan gwamna a cikinta, akwai ɗan sanata a cikinta. Amma matuƙar ba ɗan gwamna, babu ɗan sanata, babu ɗan reps a cikinta, wallahi duk wanda ya ce ma za a gyara makarantu yana faɗi ne kawai. Ba abin da za a gyara, ba kuma a gyara asibiti, ba za a gyara komi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. To akwai abin da na ga an yi a jihar Nasarawa da muka ji, abin ya bani sha'awa. Titin da aka yi na Sukuk, an san Sukuk, titi da aka yi mai kyau har ya tafi ga ya can abin da ya gangara ya tafi Lafiya, babban birnin su ko jihar Nasarawa. Abin da ya burge ni shine an sa tollgate, kuma an yi maganin mugunta. Maimakon a tara kuɗin wani ya kwana da su, a'a, sai dai ka ba da kuɗin, ka ba da kati a cire 500 kuma ya tafi aljihun gwamnati kai tsaye. Idan ma network ɗinka bai yi, ga mai network tsaye. 500 sau biyu, ka tafi a 1,000, ka dawo a 1,000, ba 2,000 kenan ba? Mota nawa za ta wuce a rana? Me zai hana a dawo da tollgate ƙasar nan? Ai ba laifi ba ne, ko ina a dawo da tollgate, ana karɓar kuɗi, titi yana gyara kansa, maimakon mu riƙa yawo a titunan da suka farfashe ana haɗari ba kan gado. Jama'a, mun fahimci wannan? Ba laifi ba ne, babi ne na ta'awun. Wasu mutane ne suka zuba kuɗinsu su ci riba, sun taimake mu, sun taimaki ƙasa, sannan kuma za su ci riba. Kuma ba laifi ba ne su ci riban mana, ba kuɗinsu ba ne? Ai kasuwanci ne. Wannan abin da aka ya kamata a yi shi a ƙasar. Kenan abin da ya dace da shugaban ƙasa Tinubu, Ya duba hanya da za mu samu kuɗi a ƙasarmu mu riƙe kanmu, maimakon ya je yana ciyo mana bashi. Tun da ake gwamnati a Najeriya, ba a taɓa yin muguwar gwamnati ba irin ta yanzu ta Bola Tinubu, wadda take cin miyagun bashi, wanda Najeriya za ta durƙushe, za ta faɗi, ta kife, ta tambul nan gaba kaɗan in dai ba a daina cin wannan mugun bashin ba. A ce ana bin mu tiriliyon 120, hauka ake yi? Tiriliyon ba abin dariya ba ne. Wani lokaci an yi magana sai kuna dariya. Ana gaya muku mun shiga haɗari da bala'i da 'ya'yanmu da ke zuwa, abin dariya ne wannan? Wanda yake ba da shawara an so bashin nan, da sanata da reps da gwamnoni da shugaban ƙasar, duk mahaukata ne. Ba mai hankali a cikinsu, ba mai hankali guda ɗaya wanda zai ce kai, wannan bashin bala'i ne nan gaba ga 'ya'yanmu. Yanzu abin da ake bin mu naira tiriliyon 120. Idan shekara biyun farko mun kai tiriliyon 120, malam, kafin shekara 4n nan ta ƙare, Allah kada ya san inda za mu. Idan kuma ya ƙetare za shi takwas, kai malam, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu. Sai a ƙasar ma za su ciniki a ba su kuɗin. Kuma kuɗin subsidy, daga cikin abin da ya bakanta min rai, da aka cire subsidy ban damu ba, amma tun da naga subsidy ba abin da ake da shi sai sace shi, ƙarya ce ake yi. Ba ka faɗi abin da aka yi, ka lura abu guda ɗaya babu shi. Aka wuce wannan, har yanzu aka sake zuwa, duk wani abin da ka sani na a zo a nuna ba shi. Lafiya ta cikakke ɓangaren lafiya, ka nuna inda aka taimaki noma, sai ma karya manoma. Ka nuna inda aka taimaki kiwo, ka nuna inda aka taimaki man fetur ɗin da aka haƙo a arewa. Ko magana ka sake ji? Maganin ku kenan, sai da aka faɗa muku za a daina tonon man fetur ɗinku. To duk dai abin da ya faru, jiki magayi, gobe ba ku ƙara. Al'umma wai a ce ana nunar da ita abin da zai zama mata. Mu fa a Najeriya mun riga mun shiga lungun da sai dai mu yi a khafu darrani. Cuta biyu ta haɗu ka ɗau ƙarama. Mu fa a matsayin da muke kenan a Najeriya, cuta biyu ta haɗu ka ɗau ƙarama. Idan ka je wata ƙasa a Afirka, wallahi sai ka rena Najeriya. Tun da muka je Ghana kwana 19 a Ghana, ban taɓa ganin wuta ta yi ƙyat-ƙyat haka ba, ko so ɗaya, ko so ɗaya. Ka duba Ghana fa, ka duba Ghana, wutar ko motsi ba ta yi kwanan mu 19. Duka region region da muka je, wajen region tara, babu inda muka je, kai ni ko ɗan sanda ban gani da wani bindiga ba. Cikin daji ba mu tashi tafiya sai 10n dare, a kai ƙarfe 3n dare ko a kai wuraren asuba. Tun ina damuwa na gane cewa kai nan cikin aminci ake, ba Najeriya ba ce. Wannan abun bakin ciki ne, abun bakin ciki ne. Matsala ce mu a ƙasanmu. Mutane suna shugabanta al'umma amma ba su da hankali. Ba ku ganin wasu ƙasashe sai dai duk wanda ya tashi mutuwa ya je Ingila ya mutu, duk wanda ya tashi mutuwa ya je Ingila ya mutu. Ba ku iya wa kanku asibiti na mutunci da za ku mutu a gida, sai an kama terere da gawarku saboda rashin mutunci, kuma har yanzu ba ku wastu ba. Waye cikinsa ya mutu a gida? Sai kuma a dawo daga a kashe kuɗin ƙasa. Yanzu da za a gaya ma nawa aka ɓannata akan harkar gawar Buhari, ya isa ya taimaki al'umma. Ka je ka bincika nawa aka ɓannata a wannan harkar da aka yi ta gawar Buhari. Kuma cikinsu duk wanda ya tashi mutuwa sai ya tsere Ingila ya mutu, ya jawo mana asara. Shi bai mana amfani ba yana da rai, bayan ya mutu ma bai amfane mu ba. To ba haka ake tafiya, kuma ba dama a faɗa, an faɗa ɗin, sai ku yi abin da za ku yi. Muna shan wahala ne yasa muke faɗi. Abin nan yana damuna, da shi nake kwana, da shi nake tashi. Mu rayuwar mu kusan mun ci rabi ko fiye da rabi, amma meye makoma ƴaƴanmu da aka lafta musu bashi? Wallahi malam, ko gidanka zaka riƙe da bashi, in dai da bashi zaka riƙe gidanka, sai ka tozarta. Ka riƙa yin cefane according to your salary, daidai within your salary. Sannan kar ka manta da rashin lafiya, ka dan aje wani abu. In ba haka ba za a zo masallaci neman taimako, ko ba haka ba? Kar ka kuskura kana da ₦100 ka kashe duka, ka dan aje ₦30. Wa kun da'iman mutawaqqi'an lil hadithati. Kullun ka zama kana sa ran wani abu na iya me Bijirowa. Kamar ni da nake da yawan iyali, zan iya baka wani experience. Ban san ranar da za a ce an tsallake ba a je da wani ko da ɗan iyada ba. Idan wani ya tashi, sai wani ya ɗauka. Ashe dole a rashin lafiya. To dole ka sa a cikin ƙwaƙwalwarka cewa mai wannan zai rashin lafiya, wannan abu kaza zai taso, gobe abu kaza zai taso, kana nan mota za ta lalace, ko wani ɓangare na gidanka zai ɓantale, ko wani abu zai taso. Dole dai wani abu ya faru. A ce ƙasa da take fidda gangan mai miliyan 2 kuma tana cin bashi, wai hauka ake? Me yake damun manyan ƙasar nan ne? Idan gangan man bata isa ba, ku ƙara mana. Wannan bashin ba alheri ba ne. Ya Allah, duk mai ciwo mana bashi, ya Allah ka ƙwace mu a hannunsa. Ya Allah, duk shugaban ƙasar da zai tara wa Najeriya bashi, ya Allah ka kwaci 'yan Najeriya daga hannunsa. Allah ka kwaci Najeriya daga hannunsa. Duk mutumin da zai tara mana bashi, ya latta mana bashi, ya tafi ya bar mu da shi, kai ko gwamnan jihar ku ne ya zama dan ciwo bashi, ku roki Allah ya raba ku da shi. Ina amfanin bashi? Ina amfanin bashi?